Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Namra ƙasa ta yi da kanta, ban faɗa ba, babu wanda ya sani, to a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ni ma ba na son kowa ya sani, don muna da maƙiya da za su mana dariya, amma dai su ai ya kamata a ce sun sani rayuwa ta yi haka. Namra, ki duba halin da nake ciki. Babu wani taimako sai na Allah, yanzu idan kuɗin nan da muka ranto suka ƙare, kina tunanin akwai inda za mu sake dubowa? Ban san me yasa rayuwa ta zo mana a haka ba, kana neman ka ɗaga ka yi gaba amma sai baya kake, abubuwa suna ƙaruwa. Ya ƙarasa maganar idonsa cike da hawaye. Insha Allahu zan faɗa mata idan na je. Ta ce na tambaye ka idan har ka bar ni na je. Gurin me? Ta ce tana son ganina ne. Har zai ce wani abu sai kuma ya yi shiru yana nazari idan har ya bar ta ta je bai san abin da za ta samu ba, musamman idan ta faɗa masa halin da suke ciki. Amma ba za ki daɗe ba ko? Ki je amma kwana 2 za ki yi ki dawo. Hannayenta ta sa ta rungume shi tana murmushin jin daɗi. Na gode, dama ni ma ba zan wuce kwana 2n ba. Allah ya ƙara ma lafiya. Har cikin ƙasan zuciyarta take jin son Asim, sam ba ta iya ganin illarsa saboda zuciyarta tana muradinsa. A take zuciyarta ta fara raya mata ya ɓoye mata maganar kuɗin, wataƙila saboda kar ta suna da kuɗi, kuma ita kanta bata san yadda ya samu kuɗin adashen ba. Sai dai abin da ya faɗa mata a wancan lokacin ya tsaya mata a rai. A duk lokacin da ta tuna sai ta ji babu daɗi har zuciyarta ta zarge shi akan haka. Hilal. A haukace ya isa asibiti don a tunaninsa Rashida ta mutu, shi da kansa ya kai ta emergency room tare da taimakon wasu nurses ya shiga neman numfashinta. Da taimakon Allah komai ya daidaita, sannan ya ɗaura mata drip ya yi mata allura. Tsaye cikin ɗakin yana kallon ta bayan nurses ɗin sun fita. Wayarsa ya shiga laluɓa, sam ya manta da tana cikin mota sai yanzu. Fita yi bai daɗe ba ya dawo tare da rigar asibiti da wasu kayan aiki. Sai ya canja mata tufafin jikinta, ya gyara mata jikinta, sannan ya saka mata rigar. Sai ya kira wata ma'aikaciyar gurin mai share-share ta kwashe kayan. Zaunawa ya a gurin ya dafa kansa. Sai ga wasu daga cikin abokan aikinsa sun shigo duba ta, sama-sama ya amsa musu. Su ma sun ga damuwa ƙarara a fuskarsa, sun lura da yanayinsa. Duk a tunaninsu saboda madam ba ta da lafiya ne. Fatan sauƙi suka mata sannan suka fita. Shi kuma ya tashi ya je gurin motarsa ya ɗauki wayarsa ya kira Hajiyarsa ya faɗa mata, sannan ya kira Momi ita ma ya faɗa mata. A cikin motar ya shiga ya zauna ya tasa ta abin da ke masa daɗi a duniya. Baya son yaran su san komai a tsakaninsu, kuma bai san wani bayani zai yi ma Hajiyarsa da Momi ba. Sam baya son duniya ta san abin da Rashida ta aikata, sai dai kuma bai san yadda zai iya ɓoye ba. Bai ɗago kansa daga tunanin da yake ba wayarsa ta yi ringing, lambar Momi ce. A rikice take tambayar sa wani ɗaki Rashida take. Sai da ya buɗe motar ya fito sannan ya amsa mata. Kin shigo asibitin ne? Eh, ina emergency. Ok, tsaya a gurin zan ƙaraso yanzu. Ya kashe wayar tare da rufe motar sannan ya nufi gurin da yake zaton take. Tun daga nesa ya hango ƙannenta biyu, cikin rashin kuzari ya ƙarasa inda suke ya gaishe ta. Su kuma ƙannen suka gaishe shi sannan ya wuce da su zuwa ɗakin da take. Ganin halin da take ciki ya sa Momi har ta fara hawaye. Kallon ta kawai Hilal yayi yana ayyana irin abin da za ta ji idan aka ce mata ‘yarta na ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Momi, kar ku taɓa ta ko da ta farka ne. To amma me ya same ta haka ne? Ta samu ɓari ne, ta samu miscarriage. Subhanallahi, Allah ya bata lafiya, amin. Ya koma ya jingina da bangon ɗakin yana kallon ta. Ɗaya daga cikin ƙanwarta ta warware kafet ɗin da suka zo da shi ta shimfiɗa a gurin ta miƙa wa Hilal kujera, sai kawai girgiza mata kai. A'a, na gode. A gurin yayi ta tsaye har Hajiya ta iso, ita sai da ta kira shi ya je ya taho da ita sai suka gaisa da Momi.
Ta duba ta yi mata fatan samun sauƙi sannan ta fito. Tare suka jero da ɗanta, sai gaisuwar girmamawa ake mata don kowa ya ganta ya ga Hilal ya san ita ce mahaifiyarsa. Yanzu haka baƙin kishi ne ta sawa kanta, gashi yanzu ta janyo ta yi ɓari. Shi dai bai ce komai ba, ya buɗe mata mota sai da ta shiga ta zauna sannan ya yi mata sai da safe direba ya wuce da ita, shi kuma ya juyo ya dawo cikin asibitin. Lokacin da ya dawo sai ya zauna saman gadon kusa da ita, babu wanda yake kallo sai fuskarta. Rayuwarta ta sa yake ta tunanin irin yadda suka so junansu har suka haifi 'ya'yansu, yanzu kuma lokaci ɗaya kuma yana shirin sauya musu. Har yanzu ya kasa yadda a ce Rashida ce ta ci amanarsa da wani, haƙiƙa yana da tambayoyin da suke buƙatar amsa daga gare ta. Ai da ka tashi ka je gida tun daga mu muna nan, ai sai mu kula da ita. Can ciki ya ji maganar Momi tana masa magana, sai ya tashi cikin rashin ƙwarin jiki ya yi musu sai da safe ya fice. Namra. Daga asibiti sai ta wuce banki, layi ta bi sai da aka kai gare ta sannan ta yi checking balance ɗinta. 450,000 ta gani, a tunaninta ko Anty Amarya ta ƙaro mata wasu ne, sai kawai ta cire kuɗin gaba ɗaya cikin farin ciki da jin daɗi. Kafin ta isa gida sai ta fara biyawa ta gidan dillaliya ta ƙirga kuɗin ta bata, sannan ta sa aka kira mutumin da ya yi musu wancan rubutun ya yi musu shaida saboda wata rana. Sauran kuɗin da ya rage mata sai ta je kasuwa ta siyo kuloli da ɗan wasu kayan aiki da ba su kai sun kawo ba. Da ta dawo gida sai ta wanke kulolin ta siya abincin ta nufi asibitin da shi. Ta ji daɗin ganin Asim a tsaye yana ɗan takawa, mama ta miƙe da shi, suna zuwa ƙarshen ɗakin suna dawowa. Wani farin ciki ne mamaye ta, bata san lokacin da ta aje kulolin ta tsaya tana kallon su ba. Hamdala ta yi ma Allah cikin ranta, tana jin daɗin yadda ta ga mijin nata yau ya fara taka ƙasa. Mama na farin ciki sosai, daman ta fi kowa son haka, don zaman asibitin ya ishe ta. Sun kusan minti 30 suna zagaye ɗakin, sannan mama ta zaunar da shi saman gado. Allah ya ba da lafiya ya ƙara sauƙi. Ita da Asim suka haɗa baki wurin amsawa da amin, sannan ta zo ta fice. Namra ta kalli Amsat da fara'a a fuskarta. Da ni ce nace za a yi wannan yawon za ka ce min ba za ka iya ba. Ɗan murmushi ya yi, shi kansa yana cikin jin daɗi a yau. Alhamdulillah, ban zaci zan iya ba. A'a, babu abin da za a iya matuƙar ba a gwada ba. Allah ya nuna min ka tashi ka koma kamar yadda kake. Amin. Ta kwantar da kanta saman jikinsa, shi kuma ya shiru yana nazarin rayuwarsa, irin mutanen da suka juya masa baya yake lissafi a zuciyarsa. A ce har abokansa da yake ganin sun kai, amma kowa ya kasa takowa ya zo ganinsa. Ya furta a fili yana sauke ajiyar zuciya. Sai Namra ta kalle shi. Lafiya? Lafiya ƙalau, kawai ina tunanin lafiyar ki ne. Mama ta ce kar ki je yanzu. Idan ma wani abu ne a aiko miki kawai, kuma ki faɗa mata komai ta waya kawai, ta ma kira baki nan. Shiru Namra ta yi bata ce komai ba, sai dai maganar tasa bata mata daɗi ba, hannu ya kai ya shafa ta. Namra, shin baki taɓa kula cewa anti bata taɓa kira kai tsaye da sunan jikina ba? Na haba Namra. Ai ko wani na kashe musu sa ɗaga min ƙafa, balle auren ƴarsu nake. Abin nan ya ɓata ran mama sosai, ni ma shi yasa a duk lokacin da na ga ɓacin rai a fuskarta sai nawa ran ya ɓaci. Dama irin wannan ake gudu, a je a auren a kasa samun kwanciyar hankali. Shiru ta yi tana taɓan hannunsa. Ita kanta ta san iyayenta ba su kyauta ba akan abin da aka yi mata, kuma Asim yana da gaskiya kan abin da yake faɗa. Ta san Abba kan ba zai zo ganinsa ba, amma ya kamata a ce ko Maryam ce ta zo ganinta. Ganin yadda suke da ita jini ɗaya, amma ko waya ba ta taɓa bugo mata ba. Anya ta cancanci ta juya mata baya har haka? Ba su da wani excuse akan haka, sai dai a yanzu ba ta son ta zurfafa amincinta ga Asim tun bayan maganar da ta ji suna yi da mama. Kamar ya san abin da yake ranta, sai kawai ya rungume ta. Ina son ki kuma bana tunanin akwai abin da zai raba ni da ke. Ina son na ɗanɗana miki rayuwar da baki taɓa mafarkin shigar ta ba, irin rayuwar jin daɗin da tafi gidanku. Sai dai ina gudun ranar da zaki rabu da ni saboda wani baƙin talauci da ko mugun abu da ya same ni. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba Asim, na maka alƙawari a kowane hali na samu kaina zan zama mai biyayya a gare ka, zan maka sadaukarwar da ba kowace mace za ta iya yi ba, zan nuna maka son da ba kasafai ake nuna shi ba ko a samu irinsa ba. Sai dai ni zuciyata ta kasa aminta da kai, kana ɓoye min wani abu naka Asim. Gabansa ya faɗi yana Allah Allah idan ba wani zancensa nasu ta ji ba. Me zan ɓoye miki? Me yasa zuciyarki ta manta da waye Asim a duniyarta? Ta yaya Asim zai cuce ki? Asim bai aure ki don tsinkayar wani abu na gidanku ba, shi yasa tun farko ban so na aure ki ba saboda na san zaki tunanin haka.
ya sa na aure ki. Jikinta ya mutu, hawaye da ta ga yana zuba a idon Asim ya tsayar da nata hawayen. A take ta manta da zargin da take masa, wani irin so da ƙaunarsa suka mamaye mata zuciya. Ko da ya isa gida, Kulsum na zaune a tsakar gida tana jiransa, hankalinta ya tashi sosai, ji take kamar ita ce a halin da Rashida take ciki. Tana ganin yayi fakin, ta tashi da sauri ta ƙarasa inda yake ta buɗe masa motar. Ya jikinta, da sauƙi? Ido ya sakar mata kamar yau ya fara ganin ta, bai ce mata komai ba kuma bai kashe motar ba balle ma ya fito. Ita kuma duk ta tsorata, gabanta sai faɗuwa yake kar ta ji mummunan labari. Dan Allah ka min magana mana. Ta masa magana irin tana dab da yin kuka. Sai a sannan ya kashe motar ya fito ya ɗora kansa saman nata, ya kai hannu ya riƙe hannuwanta yana sauke ajiyar zuciya. Da sauƙi, ta samu bacci. Amma ka kira gida ka faɗa musu? Na faɗa musu sun zo. Sun zo? Allah ya bata lafiya, amma dai bai zube duka ba ko? Ya zube, ayya sorry. Sorry to. Duk magana take masa yana amsa mata, kansa na saman nata ne. Sai a sannan ya riƙe hannunta, ya matsar da ita daga jikin motar, ya rufe motar ya ja ta zuwa ciki. A falo ya zauna, ta zauna kusa da shi tare da ɗan shafa bayansa, a tunaninta zubewar cikin ne bai masa daɗi ba. Dakta, ka yi haƙuri. Allah zai saka baka wani. Ya kalle ta. Haka ne Kulsum. Ki min wani abu mana. Na me? Ki min alƙawari za ki kula da yarana, za ki ba su kyakkyawar tarbiyya, and komai suka yi ba za su gundure ki ba. Baka da buƙatar na maka alƙawari, amma me yasa ka yi min wannan maganar? Zan raba muku gida ne da Rashida, zan ware ta daban, ke za ki zauna a nan tare da yara. Me yasa? Ita ta buƙaci haka? Kuma ta yarda ta bar min yara? Eh, amma bana son ki faɗa musu hakan, ni zan yi magana da su. Ko da sun dawo kar ki faɗa musu mamansu ta kwanta a asibiti. Oke, ta faɗa a sanyaye, ita dai ta san ba lafiya ba. Yanayinsa da kuma hukuncin da ya yanke ya tabbatar mata da hakan. Bari na haɗa maka tea. Ta tashi ta nufi kicin, zuciyarta na tunani kala-kala. Ko dai Rashida ce take da HIV shi yasa yake ta mata tambayoyi a baya. Kuma yanzu zai raba ta da 'ya'yanta. Ai ba zai raba ta da su haka kawai ba. Kuma yadda take ganin damuwar nan tasa ta masa yawa, ta san ba a raba ɗaya biyu. Har ta haɗa masa tea ɗin ta kawo masa tunanin take. Fuskarsa ta tsirawa ido sosai lokacin da za ta miƙe masa tea, tana son gano gaskiyar zarginta. Idonsa sun rini irin na ɓacin rai ɗin nan da damuwa idan sun yi wa mutum yawa. Har za ta ce masa wani abu sai kuma wata zuciyar ta hana ta, sai kawai ta zuba masa ido har ya gama shan tea ɗin ya tashi ya nufi ɗakinsa. Ita kam sai da ta gama abin da take sannan ta je ta yi wanka ta saka kayan bacci ta nufi ɗakinsa. Daman yau girkinta ne, ganin bai shigo ɗakin ba, ba zai hana ita ta kai kanta ba. Washe gari har Kulsum ta haɗa musu breakfast, idonsa biyu amma ya kasa tashi, jikinsa ya yi laushi kamar mara lafiya. Doctor, breakfast ya shiryu, ta faɗa tana tsaye daga bakin ƙofa. Da ƙyar ya ɗago ya kalle ta. Je ki, yau bana jin yunwa. Ya yunƙura ya tashi ya nufi banɗaki, ita kuma ta juya cikin rashin jin daɗi ta fice. Wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan tufafi, ya feshe jikinsa da turare sannan ya fito falo cikin wani yanayi mara misaltuwa. Umman Faisal ya gani a falon zaune tana gaisawa da Kulsum, tana ganin sa ta fara masa wani kallo ƙasa-ƙasa sannan ta gaishe shi. Lafiya ƙalau, ya masu jiki? Da sauƙi. Ita ma ta ce na zo na ɗauko mata wayarta. Ta farka kenan? Kulsum ta tambaya. Eh, ta farka. Kulsum ta kalli Hilal. Bari na tashi na shirya sai mu wuce tare na ganta. Ba yanzu ba, ya faɗa fuska ba yabo ba fallasa. Bai jira abin da za ta sake cewa ba ya fice. Kulsum sai duk ta ji babu daɗi. Umman Faisal ta bi shi da kallo tana ayyana irin mallakar da Kulsum ta yi masa, har yake ƙoƙarin mantawa da Rashida a nan take. Da da ne aka ce ba ta da lafiya da duk ya biya haukace, amma yanzu babu yadda rana ta fito bai je ba. Ya hana amaryarsa ta je. Wani dogon numfashi ta ja ta sauke irin na gulma, tashi ta nufi ɗakin Kulsum. A hanyar ta zuwa asibiti, Hajiya ta kira shi ta tambaye shi jikin Rashida, ya amsa mata da ta ji sauƙi. Sai kuma ga kiran Alhaji Bashir ya shigo, sai Hilal ya yi picking sannan ya ɗauki kiran, suka gaisa sannan ya tambaye shi jikin Rashida. Ya madan da jiki? Jiki alhamdulillahi, jiya na samu ta yi ɓari. Ayya, Allah ya bata lafiya. Amin amin, na gode. Dan aya idan ka shigo ka bani ita mu gaisa, Asma'u ta zo anjima insha Allahu. Ya kashe sannan ya buɗe motar ya fita. Duk inda ya bi gaishe shi ake yi har ya isa ɗakin. Wasu ‘'yan uwanta ya tarar suna mata sannu, ciki har da wasu nurses da suke aiki gurin, sai da ya fara gaida Momi sannan ya amsa gaisuwarta da ‘'yan uwan nata suke mata.
Ya nemi guri ya tsaya ya kafe Rashida da ido. Momi sai ta fara fita, sannan su ma duk suka fita. Aka bar su cikin ɗakin shi kaɗai sai ita. Jin ta yi kamar ta ce kar su fita, don ba ta da idon kallon Hilal balle bakin yi masa magana. Shi kuma ya tsare ta da ido kamar mai auna hawa da saukar numfashinta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.